Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tare da Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. Wannan gajeren bidiyo ne yanda za ku ji ɗaya daga cikin maƙaryatan mutane da suke fitowa suna faɗan waɗansu abubuwa na ƙarya da sunan karaman Shehu Inyas, inda yake faɗan cewa Profesa Makari ya kira shi akan ya daina bayyana ire-iren waɗannan abubuwan. Inda ma daga baya ya ce wai Profesa Makarin ya sake kiran shi cewa hana shi faɗan karamomin Shehu Ibrahim Inyass ya janyo ya faɗa cikin kuskuren bayyana fatawan mace ta je ta iya yin zina idan yanayi na lalura. To, wannan dai har kullum mu abun da muke ambatawa shine a tsaya ayi addini ba tare da wani karaman waliyai ko karaman waɗansu wato 'yan damfara ba, 'yan cuwa-cuwa. A yi tsaya ayi addini sunna sak, bid'a sam. Kada dai mu cika ku da magana, bari ku ji daga bakin su yayin da suka kira suna tattaunawa, suna ƙoƙarin hana shi faɗan abun. Domin abin mun sani malamai suna gaya mana sirri ne, munafunci ne, kaman wato secret cult ne, kaman yadda 'yan Shi'a suke da taƙiyya, haka su ma 'yan ɗarika suke da sirri, yanda wato cewa wasiru inda kiramin nas maktumu, cewa mutane karimai ne suke ɓoye sirri, kamar yadda ke cikin Duratul Kharida. La yaktumu sirra illa kullu dhi thiqatin wasirru inda kiramin nasi maktumu. To, ga dai bidiyon nan ku saurara sai ku yi a hukunci da kanku.
‘Yan uwa, na san kun gane wannan wadda za mu yi waya da shi yanzu, tun daga hoton shi nan zan ɗora muku a kai. Insha Allah sai ku saurara ku ji yadda za mu yi da shi insha Allah. Gashi yana kira na ma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Sai dai afuwan, muna magana wallahi sai zama na an ɗauke wuta kuma wayan saura 1%. To sai na sa a power bank.
Ayya. Ayya, Shehu Ibrahim. Yes.
Radiyallahu ta'ala anhu. Na ji kuna ta magana ai da Malam Ahmad, ce ba ni kai mu gaisa.
Lallai ko muna magana da shi. Ka san yanayin abubuwan ne.
Na'am.
Shehu da shi yake tasarrufinsa cikin komi, to amma akwai zahiri dole akwai baɗi.
Na'am.
Kamar kwanaki duka ba fi 2 weeks ba haka, ba fi sati 2 ba.
Na'am.
Profesa Ibrahim Makari ya kira ni akan bidiyoyi na shi, akan bidiyon ma da ya kira ni ya zama tsohon bidiyo ne wannan da nake cewa in baka son shi Ibrahim ɗin nan kar ka yadda ka mutu.
Na'am.
In ka mutu kar ka je lahira, in ka je lahira kar in an tashi kar ka tayi. Wannan bidiyon da na tarani lamuri da.
Na'am.
Ya kira ni yana maganganu akan bidiyon, yana ta faɗa ya ce da Allah a gyara. Wallahi abin mamaki.
Na'am.
Malam bai kira ni.
Na'am.
Abin mamaki.
Na'am.
Sai gashi jiya.
Eh.
Kusan ƙarfe 1 na dare haka sai gashi ya kuma kira na.
Na'am, shi Prof ɗin.
Yauwa, ya ce shi ya yi tunanin akwai sakakinmu a cikin abubuwa. Ya ce to amma ya ce shi yana tunanin anya ba ma maganar da ya min ba ne ya sa Allah ya saukan masa da ishara akan wannan maganar tashi da take ta yawo da cewa maganar cewa mace ɗin nan in ta shiga yanayi na darura na yunwa za ta iya ba da kanta a yi zina da ita dan ta samu abinci.
Na'am.
Wallahi da kansa jiya ya kira ni kusan ƙarfe 1, wallahu shahidun ala zalika. Yace wallahi shi yana tunanin ma anya ba magana nan da ya mun ba ne kaza, ya ce to ya fuskanci kawai abin. Ba wai in ma akwai sakacin mutum to kuma akwai mulki na hadara dama da take juya duk yanda ta so kawai. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun.
Eh, wato shi Prof ɗin da okay, game da wancan issue ɗin shi ma da yayi yadda halittu suka tashi suka yunƙuro, sai ya ƙara kiranka akan
shi ya kira ni ya faɗa akan in kiyaye, to shi ma kuma ga abin nashi ya zo ya faru.
Ma'ana shi ma dai kamar yayi ladamar irin kiranka akan al'amarin kenan.
Eh, in ma ba da dama ba to yana ganin kamar da yana ganin wautan mu ne, to amma yanzu ya ga kawai Allah ne yake tasarrufin abin shi kawai.
Ya na ji ɗazu ai Malam Ahmad ɗin yana cewa kamar ku kun yi zama ma da su a wannan Shehu Ibrahim.
Malaman Kano mun yi zama da su akan bidiyon ba.
Na.
Mun yi zama da su.
Eh.
Tunda ka san kwamishinan shari'a na Kano, tunda ni ba Kano ne, kwamishinan shari'a na Kano yanzu Sharif Tijjani ne, jikan Shehu Sanin, oh, dan Shehu Sanin Awali, jikan Shehu Ibrahim.
Na'am, na'am.
Eh, shi ne kwamishinan shari'a wanda Abba ya yi masa ba.
Na'am.
Yau to ka san da yake shi dan faila ne, jikan Shehu Ibrahim ne, kuma dan Sanin Awwal ne.
Sanin Awwal, eh. Hai.
Eh, saboda haka in abubuwa suka taso irin haka, to baya bari magana ta girma, sai ya kira a zo a zauna, saboda a samu a sulhunta irin haka.
Eh, kamar na ji ka ce ma ya har su a Shehu Ibrahim ɗan gidan Shehu ya rubuci duka kun yi magana da su kan abubuwan da yake faruwa a TikTok ɗin.
Eh, musamman a shi dai akan wannan bidiyon dai da aka saki, wannan na Tarani Muradin Lamuri din.
Eh, duk kun yi zama da su a kai.
Eh, lalle an yi wannan magana a lokacin a Kano aka yi wannan zaman, banda kuma kiraye-kiraye na waya, sauran malamai dai haka za ka samu su sun kira ni a waya. Wasu ma ta mamaki na suka samu namba na, kamar Shehu Mansur Sufi na Kaduna, na yi mamakin ma ina ya samu namba na. To amma ni duka sai irin wannan Shehu Ibrahim daga lokacin da ya so ya yi mulkin sa, to ba abin mamaki ba ne duk abin da Barhama ya yi.
Wannan gaskiya ne wallahi sosai kuwa.
Amma ɗin shi da yake ni gaskiya, kamar yadda Sayyidi Suleiman ya kira ni ɗazu.
Na'am.
Sayyidi Suleiman na Taraba.
Na'am.
Ya ce amma ba na duba comment, na ce ba na duba gaskiya. Na taɓa zuwa zan duba na ga zagi a farko, na ce a to wannan ba manhaji na ba ne kawai.
Ka san
Ba na duba comment. To amma su Sayyidi Ahmad da irin ku, yawanci ku muke bari da aikin.
Na'am, eh, amma dama akan ka san musabbabin kiran, ko kuma in ce ko duk da ma kai ne kai magana ta WhatsApp ɗin yanzu.
Na'am.
Mafi akasari sai kaga an yi mana sharing, dan yanzu in na ce maka ga adadin mutanen da suka mun sharing suka ce ga wani yana ja ana zagin Shehu Ibrahim ko wani abu, eh, sun fi mutum 100 wallahi. Yau wannan ya kira ni, gobe wannan ya kira ni, yau wannan ya turo mun ta WhatsApp, gobe wannan ya turo mun ta WhatsApp. To muna dab da neman number ka mu kira mu yi bayani, kuma sai gashi Allah ya sa kai ne ka ma kira da kanka. Abin da yake faruwa yanzu, misali kamar ɗazu da kai magana, wasu abubuwan kamar mu idan an zo tuhuma ga wani daga cikin ku ya ce kaza, duk da cewa kamar kai ba za ka fa hujja da kai a ɗariƙan Tijjaniya ba, misali masalan kamar irin a ce Prof ya faɗa to ta isa hujja, Shehu Ɗahiru Bauchi ya faɗa to ta isa hujja. To amma misali duk da cewa kai ba za ka fi hujja da kai ba, amma akan ƙalubalantar mu, to mai kirari ga wani ya ce abu kaza, me za ku ce a kai?
Ba don komai ba saboda an san muna tare.
Wadda mu a fahimtar mu wannan abun, misali a fahimtar mu, bari mu fito maka yadda za ka fahimci da al'amarin yake. A fahimtar mu, mu wannan abin da ake faɗa ba daidai ba ne, saboda kamar yadda muka sani akwai ilimi na haƙiƙa, akwai ilimi na shari'a. To akan abin da kake magana ɗin, abu ne da kake magana kawai akan abin da ya shafi magana kawai ta tarihi, ba littafi ake karantawa ko kuma abu a rubuce ba ne Shehu ya ce kaza. Musamman tarihin da na taɓa ji ka bayar, wai Shehu ya hau jirgi sai aka ce mai ya ƙare, sai aka ce an yi kaza an yi kaza da shauransu. Duk wani abu ne na karama da shauransu, abu ne wanda babu a baka da bakin da zaka kafa wa mai inkari hujja. To misali ire-iren wa'annan abubuwan, idan ma za mu ɗauka cewa haƙiƙar ce, to ashe Ibrahim ya wuce haka, sai mu ga me amfanin kawo su social media. Idan ma misali za mu ɗauka a shari'a ne ko kuma ƙadarin Shehu Ibrahim ne, ai mu mun san Shehu Ibrahim ya wuce wannan ƙadarin. To misali amma ka san me zaka, wace hujja zaka kafa wa shi mahajubi wanda bai sani ba? To game da irin haka sai na ga ya dace mu yi magana da kai, mu kira ka, don mutane suna cewa ku ce kaza, ku ce kaza. Yan uwa ne ma yan ɗariƙan ko malama?
Kwarai da gaske. Mutane da dama sun mana sharing.
Yan uwa ne ma yan ɗariƙan. To mai kirari ga wani ya zo ana ya za ana ta zagin Shehu Ibrahim, ya za ya ce Shehu Ibrahim ya yi kaza, Shehu Ibrahim ya yi kaza, Shehu Ibrahim haka ya koyar kaza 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 da shauransu. To sai nake ganin bari mu ji daga bakinka mu ga menene ne matsaya akan wani al'amarin kafin mu mu ce wani abu akai a social media din.
Gaskiya gaskiya.
Na'am, to wannan shine abin da dama na ga ya dace mu yi magana akai.
Wato ka san shi lamarin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala.
Radiyallahu anhu. Na'am.
Ko me za ka faɗa, komai shari'ansa.
Na'am.
Akwai wani baiti da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Hal yatahatta ahum bi ghairu daha Muhammadu.
Bi ghairu daha Muhammadu.
Yanzu akwai abin so kuwa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa hubba suwal mahi amayata. Duk wata soyayya wadda ba ta annabi ba ce makanta ce, wal fisku kuma iskanci ne. Suwahum bi ahlil Mustafa, sai dai soyayyar ahalin gidansa wa sahabihi da sahabbansa. Wannan bidiyon na taɓa sa sa TikTok, amma abin da ya ban mamaki, lokacin na taɓa duba comment, sai na ga wani ya sa ƙarya yake, ba haka ne a ransa ba. Inda haka ne a ransa, me yasa ya ɗauko aƙidar komai Allah ne? A sai abin ya ban mamaki, na ga a to wannan magana da Shehu Ibrahim yayi, me ya aibin wannan magana haka? To shine na gane duk sauƙin shari'ar da zaka faɗa wa mutane, yawanci mahajubai masu inkarin Shehu Ibrahim, in dai ta fito daga bakin Shehu, kai akwai wanda in kai bidiyo ka ce Allah ɗaya ne in ji Shehu Ibrahim, sai ya ce ƙarya ne. Shi ba yana inkarin Allah ɗaya bane, a yana inkarin cewa ai Shehu Ibrahim ɗin nan da ya faɗi Allah ɗaya ne, to ƙarya ne a wajen shi, ba Allah ɗayan bane shi Baramu.
Yanzu misali, ai duk sanayyar mu da Shehu Ibrahim, Shehu Mansur Kaduna suna faɗan Shehu Ibrahim, Shehu Ɗahiru Bauchi suna faɗan Shehu Ibrahim. Misali suna faɗan irin abubuwan da kake faɗa, misali har ake musu, ana musu inkari akan yadda suke faɗan Shehu Ibrahim, ko kuma an fi Shehu Ɗahiru Usman Bauchi fahimtar Shehu Ibrahim ne, ko kuma an fi Shehu Mansur Kaduna fahimtar Shehu Ibrahim.
Ni ma abin da nake so ka fahimta kenan aka ramu kallahu. Kaga yanzu a wannan bayanin yadda kaga mutane suna ca suna bayanin cewa ga abubuwan da kake faɗa, ni ana wa tunanin dama ai na faɗa maka, na ce in ka lura yadda ake yawan magana game da abin da kake faɗa, to dole akwai abin da ya kamata a duba a kai cikin lamarin. To shine a taƙaice.
To waɗannan da suke cewa wai ya fi su Shehu Ɗahiru su Mansur Kaduna ne sanin Shehu Ibrahim ya sa ya fito yake faɗan waɗannan zantuttuka, su ba su fitowa suna faɗa. A'a, to ai dama abun munafunci ne, su manyan ba sa faɗa. Ko lokacin da aka yi rashin kunya aka taɓa mutunci Annabi Salama a Kano, lokacin da bawan Inyas Abdul Inyas Kano ya yi abin da ya yi, ai manyan cewa suka yi sirri ne, dan me zai bayyana abun haka yake, amma sirri ne. To Allah ya raba mu da wannan munafunci, a ce addini ba za ka yi addini yanda Allah da manzansa suka zo da shi ba, sai dai ka yi a ɓoye. A'a, wannan ba addini ba ne. Tauhidi ba za ka bayyana ba sai ka rufe ɗaki. A'a, ba tauhidi ba ne, halaka ne. Allah ya raba mu da ire-iren waɗannan wato malamai 'yan damfara masu halakarwa, limaman kira zuwa ga wuta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.